Yadda za ka sayi datar 10,000 wato akan ₦50 kacal ko kuma ma fiye da haka wato a FCMB Bank. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo, wato a wannan channel ta mai albarka na M Yarimas TV. So ba tare da ɓata lokaci ba, kar na cika ku da surutu, in yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan dai ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku. Ko da ma ba yau ne ziyartar ka wannan tashan ba, ka taɓa ziyartar wannan tashan amma kuma baka min subscribe ba, so ka daure ka min subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da na ɗaura sabon video. Na gode. So in ba ku manta ba, a baya wato na yi bidiyo akan wato wannan application ɗin na FCMB, yanda wato za ka yi creating wato na account a wajen, sannan bayan ka yi creating na account, sannan za ka iya wato sayan airtime ta wajen, har ma ka samu wato data ɗai ɗai ɗai. Za ka iya sayan data har data 10,000 ko ma fiye da haka, 30,000, 40,000, har 50,000 za ka iya sayan data so ta wannan hanya. So in ba ku manta ba, a baya wato mun yi amfani da wani application na Wima, wato Alert, wanda shi ma za ka iya sayan wannan datar. So amma shi kuma wannan application ɗin wato yanzu yana rikici, so baya ba da abun da ake so. Shine yanzu muka samu muku wannan hanyar kuma. So bayan ka yi rijista, kamar yadda kake gani, zaka zo wato ka hau kan application ɗin. Kamar yadda kake gani a baya, bayan ka yi rijista, ga iya wato abun da zai nuna maka. So abun da zaka yi shine, kamar yadda kake gani nan, wato zaka sauko nan wajen inda aka sa airtime nan, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa inda aka sa airtime nan, so kamar yadda kake gani, gashi nan wato abun da ya nuna mana, airtime recharge. So airtime recharge, ba ka ce buy data ba, airtime recharge, don saboda datan zai zama ne kamar bonus ne. So in ka ce data ne, to datar ne zaka siya kai tsaye, amma a nan wajen airtime ne, wato za su baka wato kyautar datan ne daga zaran ka sayi airtime wato daga banki. So kawai sai ka taɓa. So muna taɓawa, so abinda zaka zo kai, so sai ka zo nan, sai ka yi ticking nan wajen, wato wannan inda empty ba komai shi ma. So bayan ka dawo, sannan sai ka zo, to wannan ana so wato da naira nawa zaka sayi datar. So kasancewa wato abinda na manta ban gaya muku ba, yana da kyau a ce wato ka canza wato layin MTN naka tsarin sa zuwa wato Beta Talk, saboda Beta Talk ne kawai suke wato wannan tsari wanda za su iya baka wato data 200 a kowane naira ɗaya. So shi yasa wato za mu saya yanzu, za mu ci airtime ne na naira 1 so daga bankin mu. Sannan wato ka gani naira 1 kenan. So a naira ɗayan nan, bayan wato na yi amfani da shi, so za su tura min naira 1 na zuwa banki na kuma, sannan za su bani data 200. So kaga in na yi haka sau 50, ina da waton data 10,000 kenan. So ka gani shine nan sai aka tambaye ka da numban ka ne, a numban ka kake so a tura ma wannan naira ɗayan sannan da wannan bonus ɗin, ko kuma waton a wata number ne daban. So in wata number ne nan, sai ka taɓa others numbers na. In kuma waton a number wayarka, sai ka taɓa waton my number. So ni yanzu ina so a sami a number waya na, sai in ce my number. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun fitar min da shi kawai, waton sai na sake ticking na nan wajen kan number. So kamar yadda kake gani, bayan ka zo waton ka yi ticking, sai suka ce recharge, waton ka yi recharging. So wannan shine pin. A baya a lokacin da muke rijista, in baka manta ba, akwai wani pin ƙwaya huɗu wanda waton zaka saka code naka kenan na buɗe account naka, kamar yadda kake gani. So wannan pin ɗin su ne yanzu zaka sa a nan wajen. Ni yanzu bari na sa nawa. So kamar yadda ke gani, na sa, gashi na yanzu wato yana faman searching, yanzu zai saya mana airtime. Bari mu gani. Yawwa, so kamar yadda kake gani, gashi nan wato airtime purchase successful, you have successful recharge ₦1 to 080. So ka gani sun ce mana akan wato mun yi nasaran wato saka kuɗinmu na naira 1 wato zuwa wannan number wayar. Sannan in za ka sake, sannan sai ka ce continue. So kamun mu ci gaba da continue, so bari mu duba yanzu balance na domin mu tabbatar, ka tabbatar cewa so yana yiwuwa ko baya yiwuwa. So yanzu bari mu je mu duba balance. Zaka je wajen danna balance naka. So shi ana duba shi ne, ba wai da *131*4# ba ne. Wannan zaka duba account ne kawai, star, sannan sai mu ce 5 5, mu ce *556, sai mu ce hash, sannan sai mu zo sai mu yi calling.
So kamar yadda kake gani, yanzu za mu duba wato SIM ɗin, mu duba data nawa ne a ciki. Yawwa. So kamar yadda kake gani, gashi nan wato sun fitar mana. Idan ka lura, za ka ga nan wajen wato data a nan gaba da aka sa wato airtime and data nan. So za ka gani wato a nan gaba bayan 152 nan, so akwai data 900, akwai data 9,800. So ka gani, data 9,800 wato data na kenan da suka bani wajen siya. So yanzu za mu cika tasu su zama 10,000 daidai. So yanzu ka biyo ni ka gani wato yanda za mu yi mu cika su zama 10,000 daidai. To yanzu mun sake dawowa kan pejin mu, sai mu sake tafiya airtime. So bayan mun je airtime, sai mu sake zuwa nan wato recharge airtime. Ka lura da yanda ake yin abu, sannan sai ka sake wato taɓa nan. So sannan wato nan wajen da za mu sa amount kuɗi, sai mu sa wato ₦1, don saboda na ₦1 kawai muke so mu saya, ba wani kuɗi da yawa ba. So kawai sai ka zo nan ka taɓa my number, tun da number waya na nake so in turawa, sai in sake ticking a nan wajen, sai in ce recharge, wato in yi recharging ɗin, sai in sa wannan pin dai ƙwaya huɗun da aka tambaye ni, wanda na saka security na, wanda zan iya wucewa. Yawwa, so kamar yanzu yanda kake gani, kaga waton airtime purchase successful. Sai mu sake waton komawa kamar yadda kake gani. Yanzu mun samu ƙarin nawa kenan? Mun samu ƙarin data 200. Can muna da 9,800. So yanzu mun samu ƙarin data 200, ya zama nawa? Ya zama waton 10,000 kenan ba. So yanzu bari mu je yanzu mu duba account namu mu gani shin datan mu sun kai 10,000, domin tabbatarwa kenan. *556#, sai mu ce call. Yawwa, a SIM 2 namu. Yawwa, so kamar yadda kake gani, gashi nan datan mu yanzu. Idan zaka duba daga nan airtime and data bonus nan, za a gani can gaba, za a ga inda aka sa 10,000. Kaga datan mu ya cika 10,000 cip cip. So haka za ka yi ta yi, za ka iya tara har data 100,000 ma, fiye ma da haka. So za ka iya yi wato a wannan. So wannan shine wato hanya, amma kada ka manta wato wannan tsari ne akan Beta Talk kawai. Dole sai ka canza wato tsarin layinka zuwa Beta Talk. Ga nambobin wato yanda za ka yi ka canza tsari zuwa Beta Talk. So za ka sa *123#, sannan sai ka yi calling kamar yadda kake gani. Misali, sai mu taɓa. Yawwa, yana searching. So kamar yadda kake gani, gashi nan shine wato wannan na biyun shine tariff plan, tariff plan. Sannan sai ka taɓa. Misali yanzu 2 ne, sai mu yi pressing na biyu, sai ka taɓa. Yawwa, so kamar yadda ke gani, Beta Talk shine a namba na ɗayan nan. Kawai idan ka taɓa nan, sai ka yi pressing na 1. So za su nuna maka congratulation, za su nuna maka kai migrate zuwa wajen. So in kai kawai sai su nuna maka congratulation. Yawwa, so in kana haka, kana haka, so za ka sayi data mai matuƙar yawa wato a cikin farashi mai sauƙi. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. In bidiyon na ya burge ka, ka taɓa min liking, sannan ka yi mini share domin ka amfanar da waɗanda wato ba su samu ba. Kada ka manta, in yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na wa a duk lokacin da na ɗaura mu. Na gode. Mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.